Kana da budurwa, ba ta ɗaukan wayanka, ba ta chatting da kai, ba ta kiranka, in ka kira ba ta ɗauka. You understand? Kuma kana son ta, kana so ka aure ta, you understand? Ya kamata ka fahimci wani abu. Duk lokacin da kake ba wa mutum lokaci, kana kiran shi, amma ya nuna cewa baya son, ya kamata ka ba ta space. Ka ɗan ba ta tazara. You understand? Shi ɗan adam baya ganin mutuncinka sai ka mutunta kanka, sai ka daraja kanka, sai ka ɗauki kanka da muhimmanci. Ta yaya za ka ɗauki kanka da muhimmanci? Yana da sauƙi, abu ne mai sauƙi. Yanda kake kiranta ka daina, chatting ɗinta ka daina, you understand? Komai da kake yi, duk abin da kake kai withdrawing ɗin kulawanka da komai naka completely. Na sha gaya muku wani abu. Duk duniya ba abin da mace ta fi so kamar kulawa. Ka ringa ba ta kulawa. Because ita mata, they are emotional being. Idan ba a ba su kulawa ba, baƙin ciki yana kama su, hankalinsu yana tashi. Tana duba kanta a matsayin bata da farin jini. Because su mata sun ɗauki farin jini shine maza su ringa chatting ɗinsu, su ringa kiransu, suna kula su, in sun yi kwalliya su yaba su. Wato validation seeking behavior. Idan ba a mata magana ba, hankalinta baya kwanciya. Duk wani mace haka ne, amma sai dai za ta maka ƙarya. So ran da ka daina kira, ka daina komai, ko da zai kai sati ɗaya, ko da zai kai sati 2, ko da zai kai wata ɗaya, ko da zai kai wata 2 har wata 3, wata rana za ta yi tunani. Wanan nan ya ce yana so na, yana ƙauna na, amma haka kawai na ga ya daina ƙira na, ya daina chatting da ni, ya daina zuwa guna, ya daina komai. Ko saboda ni ma bana kula shi ne ya daina? It mean cewa ya fahimci cewa yana da muhimmanci sosai a rayuwana. It mean ya ɗauki kanshi da muhimmanci kenan. It mean abubuwan da nake masa na rashin kula ya riga da ya gane ni kenan. Ashe yana da ɗaukan kanshi da daraja. Ashe yana ɗaukan kanshi da kima. Ashe ba zai yarda da wannan wulaƙancin da nake mishi ba. Ko ya samu wata ne, a ko wani abu ne, to za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ko ƙawarta ta tambaye ka, lafiya kuwa ka daina kuna waya da wane? Za ka ce mata a'a, lafiya ƙalau, muna waya da ita, ba matsala komai. Za ta ko wani ɗan uwanta za ta yi maka flashing da wani number, tana so ta yi reaching ɗinka, you understand? Kar ka ɗauka. You understand? Hankalinta zai tashi. Idan ka ɗauka da wuri, za ta ɗauki cewa daman kana jira ta ƙira ka ne, kuma za ta ci gaba da maka saboda me? Ba ka koyi darasi ba. So maybe za ta ƙira kaman ka yi kaman one week tana ƙira ba ka ɗauka ba. Maybe, you understand? Daga nan za ka ƙira ta, ba za ka koma fully ba ne, za ka koma kana ƙiranta saboda ta dawo. Mm-mm. Za ka koma kai ma daga nan idan ka dawo za ka sa mata tsari da dokoki. Because na sha gaya muku wani abu. Duk soyayyan da babu tsari, duk soyayyan da babu dokoki, wannan soyayyan baya zuwa ko'ina. Soyayyan rushewa yake yi saboda me? Partner naka, masoyiyarka za ta ringa maimaita kuskure da gangan saboda ta san cewa ba abin da za ka yi, ba wani matakin da za ka ɗauka. So soyayyan ba zai je ko'ina ba. Soyayyanka za ka sa mata tsari, za ka sa mata dokoki saboda akwai abun da ba za ka yarda da shi ba, akwai abun da ba za ka lamunta ba. Hakan zai sa mata shakka da tsoron cewa idan ta yi wani abu akwai hukunci a kai. Za ta ji shi ya sa za ta girmama ka. Na sha gaya muku wani abu. Idan mace tana girmama ka, tana son ka. Idan mace ba ta girmama ka, ta daina son ka ko kuma ta rage son ka, ta fara girmama wani. Ya kamata ka san wannan, very very important. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli videos ɗin nan, videos ɗina zai koma YouTube a ƙasan hotona. Duk wanda ya kalli video ya yi viewing, ya je ya danna min subscribing. In wanda ya danna kuma ba sai ya danna ba, ya je ƙasan hotona ya shiga YouTube sai ya danna subscribing. In sha Allahu Allah ya sa mu dace. Videos ɗina yanzu duk zai koma YouTube. Allah ya sa mu dace.